Assalamu alaikum warahmatullah. Fatan kowa na lafiya. Insha Allah za mu yi bayani akan yadda za ka yi connecting na API link da za ka yi connecting da wani website ɗinka na sarar data. Ok, dama idan za ka yi connecting da API, yawanci site ɗin da za ka yi amfani da shi sai kai musu magana sun mai da kai vendor. A jikin vendor, a profile, za ka ga an sa API key. Sai ka zo, misali, bari mu shiga namu. Ok, gashi nan mun shigo cikin application ɗin da za mu yi connecting da su. Za ka shiga contact us, kai musu magana, ka ce kana so ka yi connecting da API naka. Ok, zarar ka haka, to za su mai da kai vendor. Da a subscriber za a gani, amma in suka mai da kai vendor, za ka zo nan menu, sai ka zo profile. Sai ka danna profile. In ka danna profile, sai ka zo nan, gashi nan za a ga da ba za su baka nan, za a ga API documentation. Sai ka danna nan copy ɗin nan, copy. Maimakon mu ne yanzu ba namu za mu saka ba, na wani ne za mu saka mai nashi. Shi akwai kuɗi amma a ciki, amma za ku ga yacce zai. Shi akwai kuɗi. Mun yi copy ɗin nashi, sai ka zo nan gurin API key dan kai copy ɗin abinka. Sai ka zo nan, kowanne key in dai ka ga keys, sai ka zo ka danne shi, kai ka danne shi kawai, ka yi copy ɗin naka, kai paste. Sai ka nan daman B2 ne ja ne a nan, sai ka bar shi. Kuma ba shi, sai ka taɓa nan ɗin, sai ya baka wannan, sai ka taɓa shi yanda kake so. Sai ka ƙara zuwa kai pasting. Duk inda ka ga an yi sa API key, to ta nan za ka dinga transaction. Wannan API key ɗin ne zai ba da damar a dinga siyan data. Sai ka zo ka danna mai update. Ok, sai na gaba. Yanzu mun gama da general, saura mai item kati kenan. Shi ma na so muku daki-daki ne, shi ma duk iri ɗaya ake yi. In dai ga an sa key, to a nan za ka yi pasting ɗin shi. In dai gurin da an sa key, amma banda su Monnify ɗin nan, a wajen general ake magana, banda Monnify da Paystack ɗin nan, ba ruwanka da su. Su wannan dama mun yi bayanin API key ɗin su daban yake. Sai kuma me, idan ka sa a general item kuma ka sa item MTN, to sai mu dawo kan Airtel. Shi ma Airtel sai mu mai, sai mu danna update, update detail. Saura mai Glo, shi ma mu taɓa Glo. To duka haka za ka yi musu layukan. Sai mun taɓa Glo API, sai mu taɓa shi. Sai na mobile shi ma. To haka za ka yi musu. Sai kuma mai data, sai mu zo kan data. Shi ma kawai sai ka zo API key MTN, sai ka taɓa MTN, sai ka zo API key ɗinsu. Shi ma sai ka yi duka, sai ka bi ka yi. Airtel ma shi ma sai ka biyo. Ba na son tsallake bidiyon ne ka ce wannan, sai sa. Sai ka biyo shi ma Airtel, shi ma sai duka ya yacce ne. Duk inda ka an sa key, duk inda ka an sa key, sai ka yi paste. Duk inda ka sa. To Glo ma haka za ka yi. Glo da wannan bari mu tsallake dai saboda bidiyon kar ya tsayi. Glo da wannan shi ma in ka taɓa. To saura wallet. Wallet. To bari mu dawo dashboard ɗinmu mu ga me a kai. Kun gani da 75 duk nan ko? To yanzu za ku ga asalin wallet ɗin shi na ga wajen 900 ne. Bari mu connecting da wallet. Bari mu connecting da wallet ɗinmu. Ok, za mu zo wallet. To guda uku ne. Akwai 1, akwai 2, akwai 1, akwai 2, akwai 3.
Idan ba website ɗaya kake amfani da shi sai ka zaɓi 1 da 2 da 3. To mu bari mu ɗau wannan na ƙarshen nan, da shi za mu yi amfani, sai mu canja shi kawai, sai mu yi updating, saboda da website da yawa za mu yi amfani. Sai mu zo mu duba mu. Ok, daman na gaya muku wajen 900 ne. Kun ga API key ɗin ya yi connecting, gashi nan ya yi. Duka duka nan za mu kawo wannan ƙarshen bidiyon. Ne kuwa fatan alkhairi. To haka ake connecting na API key na website.